Mun fara tattauna al'amarin istikhara, wato du'a'ul istikhara, addu'a na neman zaɓin Allah subhanahu wa ta'ala a cikin abin da duk musulmi zai yi. Abin da duk musulmi ya sa gaba, kamar yadda manzon Allah tsira da aminci Allah sabata a gare shi ya saba, duk in ya sa wani abu na gaba, ko da kawai a iya ganin shi zai ga cewa alkhairi ne, amma sai ya ba Allah zaɓi. Marwayacin hadisin nan Jabir ya ce manzon Allah tsira da amincin Allah sabata a gare shi ya kasance yana koya mana addu'an nan kamar yadda yake koyar da mu wata sura daga cikin surori. To mun dai bayani sosai a shirinmu da ya gabata. Sai lafuzzan addu'ar, wato ya kamata mutum ya yi sallan nafila raka'a biyu. In ya sallan nafila raka'a biyu, wato yana da zaɓi, ko dai in ya sallame ya zauna ya yi wannan addu'ar, ko goshinsa yana ƙasa wato ya yi wannan addu'a, ko a cikin tafiya ya yi wannan addu'ar. Amma dai ana so sai idan mutum ya yi nafila raka'a biyu wata take ba ta farilla ba, ta nafila ce, to sannan sai ya gabatar da wannan lafuzza na Allahumma inni astakhiruka bi ilmika, ya Allah ina neman zaɓinka da iliminka. Kaga wannan al'amari da girma yake. Wa astaqdiruka bi qudratika, Allah ina neman ikwatuwarka da ikonka, wato ma'ana Allah kai ke ba da iko. Allah ina neman abin nan da na sa gaba da irin ƙarfin ikonka, Allah ina neman ka bani iko in yi. Wa as'aluka min fadlika al'azim, Allah ina roƙonka daga falalarka mai girma, ina roƙonka ya Allah daga falalarka mai girma. In kula da nan kalmomi yan uwa musulmi suna da shiga zuciya, suna da matuƙan muhimmanci ya zamo bawa ya sallama komai wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Fa innaka taqdir wa la aqdir, Allah kai kake iyawa ban iyawa, wa ta'lam wa la a'lam, Allah kai ka sani ni ban sani ba, wa anta allamul ghuyub, kai ne masanin gaibobi ya Allah. A dai ƙara lura, na ƙara jan hankalinmu cewa wannan kalmomi akwai matuƙan mai da al'amari ga Allah. Kamin bawa ya wani abu ya gwada cewa ƙasa yake sakaf, kuma ya bar ma Allah komai a cikin abin da yake nufi. Sai ya ce Allahumma in kunta ta'lamu anna hadha al-amra fa yusammi hajata, wato sai ya ce Allah idan dai ilimin ka dama ya gabata wannan al'amari, sai ya ambaci abin a wannan gurbin, sai ya ambaci abin anna hadha al-amra, ay anna hadha an-nikaha, anna hadha safar, anna hadha al-bay', duk wani abu da ya sa gaba a lokacin sai ya ambace shi a wannan gurbi. Sai ya ce khairul li, wannan abu ka san cewa Allah alkhairi ne gare ni, fi dini, a cikin addini na, wa ma'ashi, da rayuwata, wa akibatu amri, da ƙarshen al'amari na. Au ƙala, ko kuma mutum ya ce ajilihi da ainun, wa ajilihi, ai magaggaucin abin a nan duniya da kuma majinkircin abin. Wato ya zamo abin nan da na roƙe ka a cikin rayuwata ta duniya wannan abin alkhairi ne, a cikin rayuwata ta lahira kuma abin alkhairi ne. Shine ma'ana ajilihi wa ajilihin nan da yake magana. To shikenan sai ya ce wato faqadir huli, Allah ka kaddara mana wannan abin, wa yassir huli, kuma ka sauƙa mana shi, thumma barik li fihi, sannan ka sa mana albarka a cikin wannan abin. Wa in kunta ta'lam, Allah in sanin ka ya riga ya gabata anna hadha al-amr, cewa wannan al'amari da nake kai yanzu, ai wato a wannan al'amari da ya sa gaba, sharrul li, ba alkhairi ba ne ba gare ni, fi dini, a cikin addini na, wa ma'ashi, da rayuwata, wa akibati amri, da ƙarshen al'amari na. Sai ya ce fasrifu anni wasrifni anhu, Allah ka juyar da wannan abu da gare ni, ka juyar da ni daga abin. Wa qadir li alkhaira haythu kana, kuma Allah ka kaddara mani alkhairi duk inda alkhairin ya kasance. Thumma ardini bihi, Allah kuma kalamun ce mani wannan alkhairin. Kaga bawa ya bar ma Allah komai. To anan insha Allahu ta'ala duk abin da mutum ya sa gaba, Allah maɗaukakin sarki zai shirye da shi zuwa ga abin. Ba lalai bane ba a ce dole sai a cikin mafalki ko kaza ko kaza, a'a, mutum yana son abin zai ga abin na ta sakurkucewa, yana son abin zai ga abin na ta sakurkucewa, to ya bar wa Allah ƙarfi da iko kan wannan. In abin ya gama sakurkucewa to ƙarshe shikenan Allah ba haka ya nufa ba, sai a canza masa mai alkhairi. Ko baya son abin sai ya ga abin na ta ɗauruwa, ya ga abin na ta ɗauruwa, to ƙarshe abin da ya fi cancanta sai Allah ta'ala ya bashi da wannan abin, kuma ya sauƙa mai shi, kuma sai ya sa mashi albarka a ciki. Madaukakin sarki Allah ya sa mana albarka a cikin rayuwa, Allah ya mana tawfiki. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Haske mai leƙa gidan Afirka TV.
KTV3.